Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar mijina, kashi na 5. Da gaske? Ta faɗi tana jin wata irin juwana kwasarta. Rintse idanu ta yi a hankali ta shiga ja da baya tana koma kusa da gado ta zauna. Ƙaddara ta a sanka ta sauka. Fata na Allah bani ikon cinyewa. Wani irin tari ne ya sarƙe ta, kafin ta numfasa, ta ɗago idanunta da suka kaɗa. Zan ci gaba da zama da kai a haka, amma kar ka ga laifina da na nace a kan sanka. Zuciyarsa za ta iya bugawa idan har ya ci gaba da zama yana sauraron kalamanta. Baya son abin da zai canza masa lissafi. Sai na dawo. Abin da ya ƙoƙarta faɗi kenan, ya taka ƙafafunsa da yake jin rashin ƙwari a jikinsu. Zuciyarsa na ƙoƙarin ƙara masa jarumta. Ɗauke hawayen da ke zubo mata ta ci gaba da yi, gaba ɗaya duniya take ji ta yi mata zafi. Alƙawarin da ta yi na daina kuka akan Faruk ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga rayuwarta komai babu daɗi. A rayuwa bata ga amfanin auren Faruk ba, bata ga wata daraja da kwanciyar hankali da take cikin rayuwar aurensa ba. Inda ta san haka kaddara za ta yi mata, da tun farko bata bar zuciyarta ta fara son shi ba. Ko da yake, so ba shi da wannan batun, ba ruwansa da cancanta ko dacewa. A firgice ta da hayyacinta, tana mai gyara zaman rigar baccin da ke jikinta. Idanuwanta ta sauke a saitin da ta ji an taɓa ta. Nasirim, ta faɗa tana girgiza kai. Nasirim ta zuba mata idanu cikin mamaki. Ta shiga jan hanci tana mai murmushin yaƙi. Hayat, ta faɗi can ƙasan maƙoshi, kafin ta ci gaba da cewa wallahi ban san kin shigo ba. Daga mata hannu tai, sannan ta zare jakar da ke kafaɗa ta aje akan tebur ɗin da ke gabansu. Ta ya zaki san na shigo kina cikin wannan yanayi? Anya kuwa Nasirin, rayuwa za ta yiwu a haka? Anya! Ta ƙarashe tana mai girgiza kai, yanayinta na nuna tsananin damuwa game da halin da Nasirin ɗin ke ciki. Hayat, anya ba wani kuskure na tafka kafin aure na ba da yake bibiya ta yanzu? Murmushi mai ciwo Hayat tai, sannan ta nisa. Matsalar ka nuna ɗa namiji so zuriyan kenan. Nasirin, ba kowane namiji ba ne yake mai da alherin so kamar yadda aka masa. Sannan ba kowane namiji ba ne ake nuna wa so ya halacci a duk faɗin duniyan nan. Ƙalilan ne a cikin mazaje zaki samu masu biyan bashin so ga matayen da suka nuna musu so tsantsa. Gyaɗa kai ta shiga yi kafin ta nisa hawaye suka sake zubo mata. Amma Hayat, Faruk bai taɓa cewa baya so na ba, sannan bai taɓa nuna min ba. Wannan ba zance ba ne Nasirin. Duk fa mai son ka dole ne ya nuna maka sannan. Ko bai furta maka ba, to akwai hanyoyi da yawa da zai nuna maka cewa eh yana matuƙar son ka. Shiru tai, zuciyarta na kai komo game da zantukan Hayat. Kafin ta numfasa, ƙoƙarin cewa wani abu take, amma ta rasa abin da za ta ce. Komai ya kulle mata, tunaninta ya tsaya cak. Bata san ya za ta yi ba, bata san wace hanya za ta bi ba. Iya kulawa da tattali tana nuna masa, amma ko da sau ɗaya bai taɓa ce mata ta burge shi ta fannin kaza ba. Rantsa idanu tai tana jin wani irin ciwo mai girma na sake samun masauki a gurbin zuciyarta. Jikinta sosai yake amsa da lamarin. Ɗa namiji da kike gani Nasirin, gwanda a ce shi yake son ki, ba wai ke ƴa mace ce kike son sa ba. Don hakan ba ƙaramin ganganci ba ne da wuta a wajen ƴa mace. Abu ɗaya na sani a wajen ɗa namiji, idan har kina neman tattalinsa, to ya kasance son da yake miki yaron jayi naki. Idan ko ba hakan ce ta kasance ba, to duk sanda zaki nuna masa, da shi zai dinga amfani ta fannoni da dama domin cimma wani buri nashi. Musamman mu mata da muka kasance masu rauni a zuciya. Wannan na taka muhimmiyar rawa wajen jefa mu a halin da na sani. Zuciyar Nasirin ta sake tsinkewa da jin batutuwan Hayat. Tabbas ta gasgata, domin kuwa ta ga hakan zahira a gare ta. Amma kuma ai ba laifi take masa ba, balle ya riƙa hukunta ta da san da ta bashi, wanda ya zarce kaso mafi tsoka akan wanda take zaton kila tana da shi a zuciyarsa. Ban san yaushe zuciyata ta fara son shi ba. Ban san har yaushe zuciyata ta bashi gurbin so ba. Murmushi Nasirin ta yi kafin ta numfasa. Shi so da kike ganin sa ba a masa wannan tuhumar domin ba shi da amsar bayarwa. Abu ɗaya ne, shi so matsalarsa bai san cancanta ko dacewa ba sam. Al'amuransa idan har ya tashi kamar tsuntsu yake, kowane waje zai iya sauka ba ruwansa. Don haka ki daina tuhumar zuciyarki a kansu. Ya zan yi Hayat, ina son Faruk. Zuciyata ba ta da wani buri kullum, illa rayuwa da shi har ƙarshen numfashi. Ta ƙarashe kamar za ta fashe da kuka. Sosai fuskarta ta canza lokaci guda, idanuwanta sun kaɗa sun yi jazir, sai faman numfashi take ja kamar wacce take kokawa da shi. Ɗa namiji da kike gani kamar zuma yake, samunsa sai da wuta, wutan ma sai an jure an cije. Cikin rashin fahimta Nasirin ke dubanta tana faman gyaɗa kai.
Ita ma kanta gyaɗa mata kafin ta dafa kafaɗarta. Dole ki miƙe tsaye ki jajirce, domin yaƙi a soyayya ba abin sauƙi ba ne. Dole ki samu makaman yaƙi domin samun gurbin so a zuciyar Faruk. Ita dai gyaɗa kai kawai take domin gaba ɗaya kanta ya kulle. Zuciyarta ko sai bugawa take, kamar za ta faso ƙirjinta ta yo waje. So take ta hasko wani abu a zantukan Hayat, amma kamar wacce aka kulle wa fahimta, komai ya doɗe mata. Rintsa idanu tai, wasu ƙwalla masu zafi suka zubo mata, ta sa hannu ta shafe su. Ɗa namiji kenan, ta bar makashi, Hayat ta faɗi cikin yanayi na tausayin Nasirin. Dan ita shaida ce ba tun yau ba, za ta iya cewa tun kafin aure ma ta san halin da Nasirin take ciki, amma ba ta taɓa tunkararta da hakan ba. Ta yi tunanin idan ta yi tsami za ta nemi wanda za ta zanta da shi, duk da tsakanin mata da miji akwai sirri mai girma. Miƙewa Nasirin ta yi lokaci guda fuskarta ta sauya daga damuwa zuwa wani murmushi, wanda da ka kalle ta zaka fahimci ba wani jin daɗi a cikinsa. Ta dubi Hayat. Na gode Hayat. Na san abin da zan yi in har na cika mace. To zuciyar Faruk sai ta zamo tawa sai yadda ne da ita. Tafiyar Hayat daga gidan Nasirin, hakan ya bata damar zama domin tunano abin da take zaton ya kamata ta yi a kan zamansu da Faruk. Ita dai ta san bata taɓa kama Faruk da laifin waya da wata ‘ya mace ba, balle ta ce wataƙila wata ce take ɗauke masa hankali. Sannan a yadda suke ko kafin aure, ba da tunanin yana kula-kulan ‘yan mata, amma kuma ta rasa gane me yasa yake mata haka. Ta rasa me ya kawo rashin so a tsakaninsu. Ta yi zaton ko bai santa, ai ya kamata a ce ya nuna alkunya akan zumuncin da ke tsakaninsu, ya riƙe ta. Amma ina, darajar zumuncin ya kasa tasiri a tsakaninsu. Miƙewa ta ta shiga kai kawo tana duban duk wani sashi na jikinta. Ita dai a karan kanta, bata ga wata makusa da take da ita ba da za a kisanta. Bata ga wani aibu a tattare da ita ba, amma ta rasa me yasa Faruk bai santa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta yi ƙoƙarin faɗi kenan can ƙasan makoshinta. Ta rantsa idanunta tana jin yadda zuciyarta ke bugawa cikin sauri-sauri. Sai da ta shafe sakanni a haka, kafin ta yi ƙoƙarin buɗe idanunta gami da juya tana duban saitin Yaya Jamal da ya juya domin koma gida. Ta juyo ta dubi cikin harabar wajen. A hankali ta shiga taka kafafunta tana jin yadda jikinta ke amsa gajiya sosai. Kamshin da bata ƙaunar ta ji shi wanda ya kasa barin ƙofofin hancinta koyaushe tana jin sa. Ji ta zuciyarta na sake matsewa waje ɗaya, sa'ilin da ta ji kamshi yana sake hauhawa a gare ta. Lokaci guda ta ayyana cewar yana kusa da ita. Don haka ta yi ƙoƙarin kawar da fargabarta daga zahirin kan fuskarta, ta bari cikin zuciyarta. Kutugi, ta ji sautin murya har cikin ƙwaƙwalwarta ya amsa amo. Duk da ta tabbatar da cewar ita ake kira, amma bata bari hakan ya nuna a zahiri ba. Sai ma ci gaba da tafiya da take yi cikin nutsuwa da bugun zuciyarta da ke ninkuwa. Bata san yaushe zuciyarta za ta daina damuwa da wannan al'amarin ba. Bata san yaushe zuciyarta za ta daina kwaso mata kowane abu tana ɗauke mata a rayuwa ba. Bata san wace irin zuciya gare ta mara kishin abu mai muhimmanci ba. Komai nata ne wanda ya dace da wanda bai dace ba. Ta kasa sanin yadda za ta yi, ta kasa gane inda zuciyarta ta sanya alƙibla. Kallonta yake yi sosai, yanayinta na ƙara shagaltar da shi, har yana ƙoƙarin manta a ina yake. Zuciyarsa gaba ɗaya ta tafi a fanninta. Bai san me yasa hakan ba. Cikin awannin da ba su fi a lissafa su da yatsun hannu ba, su ba da kwanaki 2 zuwa 3 komai ya kwance masa. A duniyarsa, daidai da tunanin sakan ɗaya bai taɓa kawo kansa zuciya za ta rinjaye shi akan wata mace ba. Mace ma wacce ta zo aiki a ƙarƙashinsa irin Nusaiba Bukar Kutugi. Nusaiba, ke nake ta faman zuba idanu in gani. Ko alƙawarin da kika yi mana ba za ki canza ba. Ya ƙara shi yana sake buɗe idanuwansa sosai a inda take. Bai san leɓensa sun masa riga malam masallaci ba, har sai da ya ji da kalaman nasa, sannan ya fuskanci a halin da yake. Da sauri ya shiga gyaran murya mai kama da tari, kafin ya miƙe sosai daga jinginar da ya a jikin motarsa. Jack ta tsaya duk da bata so hakan ba, amma bata san me yasa gangar jikinta ta tsaya da motsawa ba. Kafafuwanta suka kafe waje guda. Zuciyarta ta ci gaba da motsawa da sautin kalaman da ta ji. Ehem! Ya sake motsa da nufin tunatar da ita yana wajen, duk da ya san ta sani. Ita ko a nata ɓangaren, kawai jinta take kamar ba ita ba. Wata ce daban, wadda ba jini da ruwa a jikinta. Good morning, sir. Ta faɗi da kyar, dan a tunaninta shirin nata zai iya haifar mata da komai ga mutumin nan da yake ƙoƙarin hana zuciyarta sukuni, wanda ita ta rasa dalili. Na amsa gaisuwa, ina buƙatar amsa tambayar da na yi. Dago idanunta ta yi ta sauke a nasa wanda ya kafe su a kanta. Da sauri ta kau da kai, jin yadda ko ina na jikinta ya motsa da irin kallon da yake mata. Ta shiga tafiya tana mai da numfashi kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Ƙafafunta sai faman harɗewa suke, amma haka take ƙoƙarin fusgar su don su isar da ita inda take muradi. Ko ta samu tension ɗin da take ciki ya ragu.
Isa inda aka tanadar mata a matsayin ofis ɗinta, hakan ya bata damar sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, tana hura iska don samun sassauci daga matsin da take zaton huhunta ya samu. Gefen tebur ɗin ta ɗora ƙugunta, tana mai aje jakarta da ke rataye a kafaɗarta. Hannunta ɗaya ta ɗora akan goshinta gami da rintsa idanu. Kanta take ji yana mata wani irin juyawa, gami da siffanto mata kamannin Faruk cikin rintsawar idanun. Da hanzari ta buɗe, don ji take kamar tsaye yake a cikin ofis ɗin. Sosai zuciyarta ta buga, ganin abin da take zano mata yana ƙoƙarin tabbata. Mari kaɗan ta kai hukuncinta domin tabbatar da cewa ba hakan ba ne, sharrin zuciya ne. Ko dai sanar da yaya Jamal zan yi. Zuciyata ba za ta bani na yi abin da ya kamata ba. Ta furta a hankali tana sake bin ofis ɗin da kallo, kafin ta miƙe tana ƙoƙarin saita kanta. Ya kamata ta zare duk wani sharri na zuciya da take ɗauko mata, sannan ya kamata ta san abin da take yi. Ita fa ba ƙaramar yarinya ba ce da za ta bari zuciya ta dinga ƙoƙarin shagaltar da ita akan abin da ya kawo ta wajen. Ba abin da ya haɗa ta da Faruk illa aiki. Ya kamata to ya tsaya akan aikin kawai, gami da tsare duk wani abu da zai kawo mata baraka. Sosai jikinta ya hau kyarma, zuciyarta na bugawa cikin sauri. Ban san yaushe ne haka ba. Ban san yaushe zuciyata ta kasa mun uzuri ba har zuwa wani lokaci. Na kasa gane kaina. Na kasa gane wane ne ni a wannan fannin. Ki mun uzuri. Burina kowa da kowa ya nishaɗi a game da ni. Bana burin saɓanin hakan ga kowa da kowa. Bai san yaushe ya zama haka ba. Bai san yaushe ya canza cikin ƙanƙanin lokaci daga Faruk ɗinsa ba, ya koma wani daban. Sosai yake ji a zuciyarsa abubuwa da yawa za su sauya. Sosai yake ji a filin duniyarsa komai zai sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Da yafe kansa yana jin yadda duk wani ɓari na cikin ƙwaƙwalwarsa ke bugawa da wani irin yanayi wanda tun da yake bai taɓa jinsa ba. Zan so a ce kin fahimce ni. Zan so a ce kin gane ni kaina ban san hakan ya faru da ni ba. Zuciya ce. Tarin da ya ji ya sarƙe shi a karo na ba adadi ne yasa ya tsagaita da zancen da yake. Yana mai sake saukar da idanunsa sosai a kanta. Zuciyarsa na sake bugawa da wani irin abu mai girma game da ita. Idan ta ce zuciyarta bata ɗauko hanyar tarwatsewa ba, ta yi ƙarya. Idan ta ce komai nata bai daina aiki ba, za ta iya hukunta kanta. Sosai ta ji duniyar ta sauya mata daga yadda take ciki. Sosai take jin komai na cikin kanta ya canza cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da abin ya faru da ita. A daidai wannan lokacin sosai take jin sa a cikin zuciyarta da ƙwaƙwalwarta ya samu gurbin zama. Nusaiban mana, ki amsa min. Faruk ya faɗi cikin wata irin murya wadda shi karan kansa bai san yana da ita ba. Me za ta ce masa? Wata irin amsa ma za ta bashi? Ƙwaƙwalwarta ba ta da wannan nutsuwa. Zuciyarta sosai ta rikice da lamarinsa. Tana buƙatar lokaci. Sosai take buƙatar lokaci. Tana so ya fice ya bar cikin ofis ɗin. Za ta fi ƙaunar hakan. Yayin da dama ma ya fice gaba ɗaya daga cikin kamfanin. Hakan zai fi mata. Don ko ƙamshinsa ba ta burin ya tsaya har ta sake shaƙa a wannan matakin. Ba ni da burin hakan a da can da kuma yanzu. Amma cikin ƙanƙanin lokaci komai ya sauya. Ya kamata ki fahimce ni don Allah, Nusaiba. Tun ranar da kika tako ƙafarki cikin KBC, komai ya sauya na tunanina, kuma duk ke ce sila. Da sauri ta ɗago da idanuwanta da suka gajiya da shiga damuwa ta sauke a kansa. Zuciyarta na doka da kalaman da ta ji suna saukar mata a kunnuwa. Me yake nufi kenan? Ba shi kaɗai zuciya ke jefa a damuwa ba. Me yasa haka? Me daɗin faruwa hakan a tsakaninsu? Girgiza kai tai, tana jin yadda zuciya take ta faman watso tambayoyin da ba ta da amsar su, ko da kuwa wuƙa aka saka mata a makoshi. Takunsa da ta ji ne ya dawo da ita hayyacinta. Da sauri ta dube shi. Tafiya yake da baya da baya. Idanunsa take ta kallo masu ɗauke da wasu irin ɓoyayyun abubuwa da ta kasa fassara su. Sosai fuskarsa ke nuna damuwa. Sosai fuskarsa ke bayyana da halin da zuciyarsa take ciki. Jarumtarsa ce kawai take masa tasirin hana komai faruwa gare shi, kamar yadda ta lura. Ko da ya je bakin ƙofa sai da ya shafe wajen mintuna 3 kafin ya hanzarin ficewa. Hakan ya daidai da saukan numfashin Nusaiba mai ƙarfi. Lokaci guda gumi ya shiga keto mata a fuska. A hankali ta ja jiki, dan sai lokacin take jin yadda kafafunta suke ƙoƙarin narkewa kamar roba su watsa da ita. Jingina ta da bango gami da limshe idanu, kalamansa suka shiga dawo mata, sa'ilin da bata yi wani tsammanin samunsa a cikin ofis ɗin ba. Zuciyata tana tare da ke tun ranar da idanuwana suka yi tozali da ke. Na rasa me yasa na kasa manta ki. Na rasa me yasa zuciyata kullum cikin tunaninki take. Abin da ban taɓa yi ba a rayuwata. Sosai zantukan nasa suka razana mata zuciya. Kwakwalwarta ta ji tana mata nauyi, har ma ta rasa a wace duniya take. Numfashi ta kuma ja ta fesar, game da buɗe idanuwanta da ta lulluɓe, ta shiga duban ofis ɗin.
Gani take kamar ba da gaske ba. Gani take kamar Faruk bai shigo ofis ɗin ba har ya razana mata tunani. Sosai take jin kamar mafarki, amma idan ta dubi jikinta da yadda zuciyarta ke harbawa, sai ta gasgata komai da komai da ya faru. Ba wai zuciya da ƙwaƙwalwa ba ne kawai suka hautsi ne mata, har da duniyar baki ɗaya. Komai jinsa take ya sauya, tunani ya ƙara ƙaimi wajen samun gurbin zama a zuciyarta. Ke kaɗai ce mace ta farko da zuciyata ta fara jigilar tunani, ban san me yasa haka ba. Rintse idanuwanta tai, gami da cikuikuye filan da take rungume da shi. Tunanin kalaman Faruk ne kawai ke mata kuwa a cikin kunne. Hasken lantarki ne haska ɗakin. Da sauri ta yi ƙoƙarin gyara kayan baccin da ke jikinta da suka tattare waje ɗaya. Nusaiba, ta ji muryar mami a kanta. Da sauri ta sake rantsa idanunta alamun bacci. Muryar mamin ta sake karaɗe cikin ɗakin sosai. Hakan ya fara faɗan mata da gaba. Ta shiga tunanin abin da ya kama mami cikin ɗakinta. Bayan sun yi sallama sai da safe. Ko dai ta fahimci wani abu game da halin da ta tsinci kanta a ciki ne. Ras, ta ji gabanta ya kuma faɗuwa, domin ta tabbatar idan har mami ta fahimci halin da take ciki, komai zai iya ƙwace mata. Jin motsin tafiyarta da ta ji ne sa ta samu nutsuwa kaɗan. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke akan bedsheet ɗin da ta rufe fuskarta da shi. Gami da duban ƙofa, ba kowa, alamun mamin ta fita. Da sauri ta tashi zaune ta zabga tagumi tana mai da numfashi. Wannan ne abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta. Sai dai ta ji labari ko ta gani ga wata a zahiri. Wato damuwa irin wacce take ciki akan wani. Yau ita ce a ciki. Ta rasa dalili. Girgiza kai ta shiga yi, kafin ta miƙe tana gyara zaman kayan baccinta sosai. A hankali ta taka ta isa zuwa ƙofar, ta leƙa, kafin ta mai da ƙofar ta rufe sosai, ta jingina da ita. Idanuwanta a buɗe, zuciyarta kuwa sai faman safa da marwa take. Numfashi take ja tana sauke a hankali, hannayenta duk biyun dafa da goshinta. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jazir, kamar wacce ta shaƙi hayaƙi. Bata san me yake shirin faruwa da ita ba, kuma ya gama kwance mata. Faruk na nema ya jaza mata matsala a rayuwa. Kar ki manta da ni a kowane lokaci cikin zuciyarki, Nusaiba. Rantsa idanu tai, jin yadda kalaman nasa suke sake dawo mata a cikin tunani. Ta kasa fahimtar komai, kwakwalwarta ta ƙi kamo mata bakin zaren yadda za ta fahimta. Alƙawarinmu da nake zaton zuciyoyinmu sun yi wa kansu, nake son tabbatarwa a zahiri. Ya kamata ki fahimci halin da nake ciki a zuciyata, Nusaiba, ke ma haka ne. Wani irin ihu ta ji ya sauka a cikin kwanyata, lokaci guda ta miƙe sosai kan ƙafafunta. Jiri take ji yana kwasarta kamar za ta zube a ƙasa. Numfashi ta ja da ƙyar tana fesarwa, kafin wani lokaci gaba ɗaya kuma ta gama haɗa gumi. Zuciyarta za ta iya tarwatsewa. Sosai take ji wani gurbi a cikinta yana kumbura. Komai na cikinta ya canza. Ji take ma zuciya ba tata bace. A hankali ta juya ta ɗauki hularta, ta naɗe gashin kanta a ciki. Ta zura silifas ɗin da ke bakin gado, sannan ta doshi hanyar fita har zuwa lokacin jikinta bai daina rawa ba. Ba sanya aka yi ba, Nusaiba, tsawon dare zuwa safiyan nan, zuciyata Safa da Marwa kawai take a kanki. Kamar daga sama ta ji sautin murya ya sauka a tsakanin kunnuwanta, da wani irin amo mai ƙoƙarin rikita kwanya. Da sauri ta juyo don tabbatar da abin da take zato. Tsaye yake a jikin motarsa, ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana jingine jikin mota. Ya Rabbi, ta furta can ƙasan leɓenta da suke ta faman ɓari. Tunani ta shiga yi, yaushe wannan mutum ya san gidansu? Har yaushe hakan ya faru? Wa ya nuna masa har ya shigo cikin gidan? Girgiza kai ta shiga yi kamar wata ƙadangarwa. Ta fara tsorata da al'amarin Faruk. Wai shin me yake nufi ne da ita? Me yake ƙoƙarin aikata a gare ta? Zan so a ce kin fahimce ni. Komai da kike gani ina yi a gare ki zuciya ce. Buɗe ido ta yi sosai tana dubansa, yadda yake nuna mata saitin da zuciyarsa take motsi, yana raunatar da fuskarsa. Hakan ya ƙara tsankar mata da tunani sosai da sosai. Da sauri ta shiga waige-waige, fatan ta kar wani ya fito ya ganta. Ba ta so ko ya Jamal ne ya gansu tare, dan ta tabbatar dole wani abu ya ɗarsa a zuciyarsa. Ita kuma ba ta son abin da zai kawo ɓacin rai a tsakaninta da ɗan uwanta. Babu abin da zai faru. Ban zo don na cutar da ke ba. Zuwa ne mu amshi tunanin zuciyoyinmu. Na tabbata komai da yake faruwa a zuciyata shine a zuciyarki. Numfashi ya ja, fuskarsa na ƙara bayyana da damuwar da yake ciki. Zuciyata ta bar jikina tuntuni, tana tare da ke, Nusaiba. A halin da nake yanzu, Nusaiba, ba ni da zuciya a ƙirjina, tana tare da ke. Kin san da hakan. Komai da zuciyarki take yi, to ina jin sa a tattare da ni. Ya subhanallah, Nusaiba ta faɗi.
Kanta na sake ɗaurewa da lafazan Faruk. A hankali ta shiga ja da baya, tana jin zuciyarta na tsalle da wani irin mugun tsoro. Wasu mazan dai suna da son kansu. Yanzu kai Faruk, ga matarka ta sunna tana mutuwar son ka a gida. Ka kasa sauraron ta, ka kasa bata lokaci. Amma ka zo wajen wata, kana nuna mata lalle wajibi ne ita ta soka. Kana ta yaudararta da kalamai, kana ta lallaɓa ta don sai ka siye zuciyarta. To, za mu ga yadda za ta kasance. Wai na ce ba? Wannan ya Jamal ɗin, ya suke da Nusaiba ne? Shin ɗan uwanta ne na jini? Ko kuwa dai ɗan uwa ne na ɗan uwa, wanda ya kasance akwai aure a tsakaninsu? Don ina hango wani abu. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.